DCP Anthony Okon Placid shi ne sabon kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya. An haife shi ne ranar 2 ga watan Disamban 1970 a birnin Uyo na jihar Akwa Ibom. Ɗan sanda ne da ya kwashe shekaru da dama yana aiki a fannoni daban-daban da suka haɗa da gudanarwa, tsaro, binciken manyan laifuka da kuma ayyukan wanzar da zaman lafiya na ƙasa da ƙasa. DCP Anthony Okon Placid ya fita daga kwalejin horar da jami'an 'yan sanda a shekarar 1998, inda ya fita da muƙamin ASP, wato ɗan sanda mai anini ɗaya. Ya samu digirin farko a jami'ar Uyo, sa'annan ya ƙara samun digiri na biyu, wato Masters, a fannin dokokin ƙasa da ƙasa da hulɗa tsakanin ƙasashe daga jami'ar Jos. Haka kuma ya ƙara samun wani digirin a fannin shari'a daga National Open University ta Najeriya. A ɓangaren horaswa kuma, DCP Placid ya samu horo da dama a gida da waje, ciki har da horon ayyukan wanzar da zaman lafiya a Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ya samu darussa kan kare haƙƙoƙin bil'adama, dokokin jin ƙai na ƙasa da ƙasa, da kuma kare fararen hula. A tsawon aikinsa, ya riƙe muƙamai da dama, ciki har da kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa, sa'annan ya yi aiki a kwalejin horar da jami'an 'yan sanda da ke Jos. Ya kuma taɓa zama Divisional Police Officer, wato DPO, a wurare daban-daban. An ƙara masa girma zuwa muƙamin mataimakin kwamishinan 'yan sanda ASP a ranar 1 ga watan Oktoban shekarar 2018, inda daga bisani aka tura shi sashen binciken manyan laifuka CID na jihar Yobe a ranar 3 ga watan Mayun shekarar 2019. Daga baya ya riƙe muƙamin mataimakin kwamishinan 'yan sanda a ɓangaren ayyuka, wato operations, a jihohin Akwa Ibom da Kogi. A ranar 8 ga watan Yunin shekarar 2024 ne aka ƙara masa girma zuwa muƙamin mataimakin kwamishinan 'yan sanda DCP, inda aka tura shi sashen kuɗi da gudanarwa na shiya ta uku a Yola, jihar Adamawa. Daga bisani kuma a watan Junairun shekarar 2026 aka mayar da shi irin wannan sashe na jihar Cross River. DCP Anthony Okon Placid na da iyali da 'ya'ya, kuma yana sha'awar wasanni, waƙa da mu'amalar zamantakewa. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.